Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah da mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin suratul An'am aya na 49, wanda a yau mun tashi a aya na 50, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi min waliyyin wala shafi'in min waliyyin wala shafi'un la'allahum yattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yace wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu. Ya Rasulallah, ka faɗakar da waɗanda ya khafuna suna tsoron an yuhsharu a taro su ila rabbihim zuwa ga ubangijinsu. Laisa lahum min dunihi min waliyyun, ba su da wani majibanci koma bayan Allah mahaliccinsu, wala shafi'un ko wani maceci, da Allahum yattaqun, ko da su ji tsoron Allah, da su kiyaye abubuwan da Allah Ubangiji ya haramta. Allah Ubangiji yana faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗakarwa. Dama kuma Allah Ubangiji tun ran da Allah ya ce masa fasda bima tu'mar, ka zantas da abin da aka maka umarni, ka isar da saƙon Allah. To manzan Allah bai gushe ba yana faɗakarwa safe da yammaci da dare da rana da sanyi da zafi. Manzan Allah bai taɓa nawa ba saboda aikin Allah Ubangiji ne. Allah ya ce ka faɗakar da waɗanda ya khafuna suna tsoron an yi sharu a taro su ranar alkiyama. Dama duk wanda kaga yana tsoron Allah subhanahu wata'ala, to yana tsoron Abinda Allah Ubangiji ya tanadar ne na azaba ga wanda suka saba masa, kuma yana faɗayin abinda Allah Ubangiji ya tanadar na rahma ga wanda suka yi masa biyayya. Duk da cewa shi tsoron Allah ɗin mataki-mataki ne. Akwai tsoron Allah a matakin ainihin waliyai siddiƙai muƙarrabi, wanda su tsoron da yake tsakaninsu da Allah ba tsoro ba ne na wani abu na daga cikin hujubai, ana wuta hijabi ne shi ma, wanda wannan hijabi ne da halittu ya sha makance su gabarin Allah, sai ya zamanto halittu suna tsoron wuta ba tsoron Allah ba. Amma matakin siddiƙai, matakin waliyai a tsoron Allah shine wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron kowa, Allah Ubangiji shine abin tsoro. Wala takhshawhum wakhshawni, kar ku ji tsoron su, ni za ku ji tsoro. Wa iyaya farhabun, ni ɗin nan ni Allah ni ne abin tsoro. Wa iyaya fattaqun, ni ɗin nan ni ne abin tsoro wanda za a kiyaye dokokinsa. To amma kuma a wani wajen Allah Ubangiji sai ya tsawatar daga ya ce a ji tsoron wuta, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wanda aka tanadar wa mutane. To wannan ana magana da amawa ne ga baki ɗaya. Shi yasa idan ka ɗauko siyaƙin ayan, Allah cewa yayi ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga sai aka ce ya ayyuhan nas. Idan ka ji an ce ya ayyuhan nas, to ana nufin kowa da kowa, har da kafirai da musulmai da Yahudawa da nasara da kowa ya shiga cikin ya ayyuhan nas. In ka ji kuma Allah ya ce ya ayyuhan lazina amanu, to an keɓance muminai a cikin musulmai ɗin ma an keɓance muminai. To a can ƙarshen waɗannan ayoyin ne Allah yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Idan ba ku yi ba, wato ba ku samu ku aikata abin da Allah ya ƙalubalance ku da shi ba, na cewa ku zo da kwatankwacin Alƙur'ani, ba za ma ku taɓa iyawa ba ne. Allah ya ce ku ji tsoron wuta allati waquduha an-nas wal hijara, wanda da mutane da duwatsu su ne makamashin wannan wutar. Uiddat lil kafirin, Allah ya tanadar wa kafirai wanda suka kafirce da ayoyin Allah. To kaga Allah ya ce a ji tsoron wuta, ana magana da kowa da kowa. Amma idan ana maganar muminai sai a ce wa iyaya fattaqun, ni Allah ni ne abin tsoro. Wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na idan ku mu'minai ne. Shi yasa shi tsoro din mataki mataki ne. Akwai tsoro na awamul muslimin, akwai tsoro na khawas, akwai tsoro na khassatul khassa. Khassatul khassa na waliyan Allah, in suka tuna da wanda ba Allah ba ma a zuciyarsa suka ji tsoro, to sai Allah Ubangiji ya musu intiƙami akan wannan tsoro. In suka tuna da wanda ba Allah ba ma a zuciyarsu, to sai Allah Ubangiji ya kama su da tunawa da suka yi da wanda ba Allah ba. Amma wannan matsayi ne na ƙwaloluwan waliyan Allah, waɗanda su shuguluhum billahi la bi ghairillah, su shugulinsu gaba ɗaya da Allah ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ce wa anzil bihi allazina yakhafuna an yuhsharu, wanda suke tsoron a tara su ranar alkiyama. Malaman tafsiri suka ce yakhafuna an yuhsharu idan musulmai ne, wannan wa anzir bihi allazina yakhafuna din, wasu suka ce an saukar ne akan kafirai, wasu suka ce an saukar akan mu'minai, wasu suka ce gaba ɗaya ne. Alladhina yakhafuna an yuhsharu, idan musulmai ne su bar aikata saban Allah, su ji tsoron ranar da Allah Ubangiji zai taro su ya musu hisabi akan abin da suka aikata. Idan kuma Ahlul kitabi ne su ji tsoron Allah, su ji tsoron ran da Allah zai taro su su bi gaskiya, gaskiyan da suke ɓoyewa ɗin nan, wanda Allah Ubangiji yake faɗa mana su da yawa gaskiya yana bayyana musu, amma sai su kafirce tare da sun san cewa gaskiya ne. To idan Ahlul kitabi ne su ji tsoron ran da za a taro su su bi gaskiya. Amma al-Imamu Hassan al-Basri yake cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu, ya ce ana nufin almu'minuna, ana nufin mu'minai ne, a faɗakar da su ranar da Allah Ubangiji zai taro su Ya yi masu hisabi, ya tsayar da su, ya ba su takaddansu, sannan ya ce kowa ya karanta littafin sai ya yi hisabi da kansa da kansa wa kansa. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka kai da kanka ka gane makomanka. Allah Ubangiji ya kare mu. Wanda laisa lahu, a wannan ranan ba su da wani min waliyyun, wato ba su da wani min dunihi waliyun, ba su da wani majibanci a wannan ranan wanda zai shiga cikin al'amarinsu, wala shafi'un, ko kuma wani maceci, saboda babu wanda zai yi ceto ranar alkiyama sai wanda Allah Ubangiji ya masa izini. Man zalla zai yashfa'u indahu illa bi izni. Waye yake da ikon yayi ceto ranar alkiyama? Wannan duk wanda kaga yayi ceto to da izinin Allah ne. Izinin Allah shi ne ba shi dama yayi ceto. Manzon Allah ma da izinin Allah zai yi ceto, kuma ceton manzon Allah tabbataccen abu ne. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na ranar alkiyama gaskiya ne. Duk wanda kaga yana musanta ceton manzon Allah to bai cikin wanda manzon Allah zai ceta ne. Shi yasa ceto yana nan matsayi matsayi. Akwai ceto a matsayi na mafi girma, shine ceto wanda za a ceci kowa da kowa, wanda shine manzon Allah zai yi wannan ceton a makamin Mahmud, wanda za a yi umarni a yi hisabi, a kai 'yan wuta wuta, a kai 'yan aljanna aljanna, wannan ma ceto ne. Sannan akwai ceto a mataki na biyu, ceton da za a yi babu hisabi ga waɗanda aka ceta ɗin, mutane 70,000 kuma sau 70,000, kamar yadda za a ba wa manzan Allah. Bayan ya yi sujada ya yi yabo ma Allah, Allah sai ya ba shi ceton mutum 70,000. Bayan ya ƙara sujada Allah sai ya sake ninka masa 70,000 ɗin sau 70,000. Muna fatan Allah ya sa muna ciki. Sannan akwai ceton da za a yi ma ahlul kaba'ir, masu aikata manya-manyan laifuka, amma a zuciyarsu da akwai imani. To bayan an kai su wuta, da suna kiran annabi suna ce annabi ya zo ya cece su a gurin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba aikin ka ba, ba aikin kowa ba ne, aiki na ne. Manzon Allah sai ya je ya faɗi yayi yabo ma Allah, kuma ya roki Allah, Allah Ubangiji ya bashi ceton ahlul kaba'ir waɗanda a zuciyarsu akwai imani. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai ce ai ba aikin ka ba ne, wannan aiki na ne. To Allah sai ya fitar da duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani, sai a fito da shi daga wuta a kai shi aljanna. Waɗannan su ne ake kira da juhannamiyu. Sannan da akwai ceton ‘ya'ya ga iyayensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ‘ya'yanta guda biyu suka mutu, to lallai za su zamanto mata ceto ranar alkiyama. Sai manzon Allah ya ce ba guda biyu ba, kai duk wanda ma ɗansa ƙwaya ɗaya, matan da ɗanta ƙwaya ɗaya ya mutu kuma ta yi haƙuri, to zai zamo mata ceto ranar alkiyama. Sai da Aisha ta ce to wanda bata taɓa aihuwa ba fa, saboda sai da tuna Aisha bata taɓa aihuwa ba ita, shi yasa ake mata alkunya da Ummu Abdullahi. Ce to wanda bata taɓa aihuwa ba fa, sai annabi ya ce wa ana fadduhum, ce to ai sun rasa ni. Duk wani abin da mutum da ya rasa a duniya na ɗa ko wani dangi to bai kai rasa manzan Allah ba. Annabi ya ce to ai tunda sun rasa ne zan zama musu ceto ranar alkiyama. Allah ya saka mu cikin ceton manzan Allah. To akwai ceton ‘ya'ya ga iyaye, sannan akwai ceton alƙur'ani. Alƙur'ani zai ceci ma'abota karanta shi. Ranar alkiyama alƙur'ani zai ce ya Allah, wannan bawa ya gagara yin bacci a dalili na, saboda haka ka bani cetonsa. Sai Allah ya ce ma alƙur'ani to na baka dama ka cece shi. Sai azumi ma ya ce ya Allah, wannan bawa ya ƙi cin abinci da rana, ya ƙi shan ruwa da rana, ya kame sha'awansa, don haka ka bani cetonsa. Sai Allah ya ba da cetonsa wa azumi, sai azumi ya cece shi. Don haka da azumi da alƙur'ani dukkansu suna ceton mutum ranar alkiyama. Sannan kuma da akwai ceton aboki ga aboki. Idan tsakaninka da wani da akwai kyakkyawan alaƙa, sai ya zamanto ayyukanka sun zamo masu rauni, to zai iya cetonka idan da akwai kusanci, idan Allah Ubangiji ya masa izini ya bashi.
Sannan da akwai ceto ma kawai wanda bonanza ne kawai Allah zai watsa wannan ceton. Kawai an ce akwai bawan da zai zo ranar alkiyama ga laifukansa da yawa, ga kyawawansa, amma kuma yana neman kyakkyawa ƙwaya ɗaya wanda wannan kyakkyawan shi ne nauye mizanin sai zama ɗan aljanna. Sai ya tuna da cewa to ai da akwai haƙƙinsa a gurin wani bawa. Sai ya ce to Allah ina da haƙƙi kaza a gurin wani, a karɓa min haƙƙina sai lada na ya ci kan samu daman da zan shiga aljanna, tunda lada ƙwaya ɗaya nake nema. Sai a zo da wannan bawan sai a tsayar da shi, ce to akwai haƙƙin wani a kanka. Sai a duba ayyukansa sai a ga duk ayyukansa babu wani aiki mai kyau, gaba ɗaya munana ne. Sai Allah ya ce wa bawan to gashi dai bai da lada ko ƙwaya ɗaya, ballantana a biya ka da shi. Sai bawan ya ce to ya Allah a ɗibi laifina a ƙara masa sai ya zamanto lada na ya ɗan yi nauyi hakan nan. Sai Allah ya dubi bawan sai ya ce yanzu kai zaka ji daɗi a ce kana da laifuka da yawa, za ka yi fatan ɗan uwanka ya samu laifuka, shi da bai da lada ko ɗaya, kai kuma kana buƙatan amma ƙara ɗiban laifinka a ƙara masa. Sai Allah ya ce wa bawan juya, sai ya waiwaya. Yana waiwayawa sai ya ga aljanna bene bene, matayen aljanna, abubuwa masu ban mamaki na gidan aljanna. Sai Allah ya ce yanzu idan aka ce wannan naka ne kana so? Sai ya ce Allah ina so. Allah sai ya ce to nan gidan masu afuwa ne, wannan gidan aljanna da ka gani na masu afuwa ne. Allah sai ce to da kai da wanda ka ce a tara masa laifin ka riƙe hannunsa duka ku tafi aljanna. Kaga wannan rahman Allah subhanahu wataala. To muna roƙon Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Wannan ɗiban fari da annabi zai yi to ya zamanto muna cikin wannan ɗiban. Wannan 70,000 ɗin da babu hisabi babu wahala, su dai kawai su suna bayan annabi ne. Duk yanda annabi yayi nan dace to mu annabi ke roƙon Allah ya saka mu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Wanda ba su da wani wato majibanci ko mai ceto ta iya yiwa za su ji tsoron Allah. Na'am.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Allah ya ce wa manzon Allah wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kar ka kori waɗanda suke ambaton Allah safiya da maraice, yuriduna wajha, suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alaika min hisabihim min shay, babu wani abun da yake kanka na hisabinsu, wa ma min hisabika alaihim min shay, su ma ba su da wani abun da yake kansu na yi maka hisabi. Fatatrudahum, balle ka zo ka kore su, fatakuna min az-zalimin, sai ka zamo cikin waɗanda suka zamo masu zalunci. Nan ana magana da manzon Allah ne a matsayinsa na shugaba, amma ba manzon Allah ake nufi ba, domin hasha rasulillahi an yakuna zaliman, ya nisanta a ce manzon Allah azzalimi ne. Allah yana magana ne da manzon Allah domin in ana magana da al'umma to da shugaba ake magana. In aka yi magana da shugaba to ya gama kowa da kowa. Dalilin saukan wannan aya, manya-manyan mushrikai sai suka zo gurin manzon Allah suka ce mu bara mu yarda muna zama da kaskantattu ba. Idan za ka kori waɗannan kaskantattun, wai kaskantattun nan wasu sahabban manzon Allah ne, a cikinsu da akwai Sa'ad, akwai Ibn Mas'ud, akwai Bilal, akwai Salman, akwai Suhaibur Rumi, akwai Khabbab. Wai manzon Allah ya kori waɗannan Su ba da su iya zama da waɗannan wato talakawa ba. Idan annabi yana son su yi imani da shi, su karfafi manzon Allah, sai dai manzon Allah ya kori waɗannan waɗanda suke zikirin Allah, waɗanda ake ganin su talakawa ne. Dalilin saukan wannan aya kenan. Sai Allah Ubangiji ya ce wa manzon Allah, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum. Aka ce manzon Allah ya himmatu da ya faɗi cewa lallai su waɗannan sahabbai ba koransu ba, amma kuma su koma gefe, saboda tsananin kwaɗayin da manzon Allah yake yi na musuluncin waɗannan mutanen, wanda dalilin su kila zai iya zamowa wasu su shigo addinin musulunci, domin manzon Allah yana tsananin kwaɗayin mutane su samu musulunci. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tsananin kwaɗayi ne a kanku. Duk abin alheri to manzon Allah yana son ya same ku, duk abin sharri to manzon Allah yana tsorace muku fiye da yadda kuke tsoro. Kaman kai ne da dabbanka, kana riƙe ta, ita kuma tana ƙwacewa, da ta je ta faɗa a kogi ko ta faɗa a kan titi, tirela ta murkushe ta, ita bata sani ba saboda rashin hankali, amma kai ka san musibar da yake gabanta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsananin son shiriya ga mutane. Dan haka da waɗannan mushrikai suka zo gurin manzon Allah suka ce, mu ba za mu yi imani da kai ba, in kana son mu yi imani da kai to ka kori waɗannan mutane wanda talakawa ne, mu ba za mu iya haɗa wato wajen zama ɗaya da su ba. Bilal ibn Rabah, Salman al-Farisi, Suhaib rumi, Khabbab, Sa'ad ibn Abi Waqas da sauransu, sai dai a kore su. To manzon Allah saboda son da yake yi na shiriya ga mutane, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi a Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya rubuta cewa waɗannan wato su Bilal su rage zuwa suna zama, wato su ba da guri mu waɗannan ma suna zuwa suna zama. To shine Allah Ubangiji ya ce, kar ka kori waɗannan mutane, kar ka kori waɗannan mutane ya Rasulullah. Kun san komai wahayi ake yi wa manzon Allah. Duk da jiya mun yi bayani babin ijtihadi da wasu malamai suka jawwaza suka ce ja'izi ne, da kuma wanda suka ce ba ja, wato ba a shi ba ijtihadi, komai nasa wahayi ne, da kuma abubuwan da malamai suka faɗi. To amma manzon Allah baya zantar da wani hukunci face Allah ya ce masa ga abin da Allah yake so yayi. Idan kaga Allah ya bar annabi ya zantar da hukunci, to dama Allah ya ba mu annabi dama ya yi abin da yake so ne. Misali, kissan Tu'uma, wani Bayahudi ko kuma wani Balansari da ya saci silke a zamanin manzan Allah a Madina. Da ya saci silke sai ya je ya ba ma Bayahudi ajiyan silken. Aka zo ana neman silke ba a samu ba. Bincike ya yi bincike, sai aka je aka gano silke a gurin Bayahudi. Sai aka kamo Bayahude, za a yanke masa hukunci akan satan wannan silke. Bayahude ya ce shi bai ɗauka ba, wanda ya saci wannan abun ya bashi ba shi ba ne, wani ne sunansa Bishiru ko Bashir, duka dai an faɗa. Wasu kuma suka ce Toma shi ne ya saci wannan silke ya zo ya bayar, ya bani ajiya. Sai ‘yan uwan wannan wanda ya saci silken, su kuma musulmai ne, sai suna ta hura wuta, ɗan uwansu ba zai yi sata ba, yaya za a yi ba Yahude ya laƙa ma ɗan uwansu musulmi sata, kaza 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 kaza. Suna ta tunzura cewa a yanke hukunci ma Bayahude, a tabbatar da cewa Bayahude ne ya yi sata. Can jimawa sai ga wahayi ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina kasima. Mu muka saukar maka da littafi don ka yi hukunci wa mutane da abin da Allah ya nuna maka, don haka kar ka zamo mai goyon bayan ha'inai waɗanda suke ha'inci. Shikenan sai ya tabbata wancan musulmin da ya saci wannan silke da faɗin Allah, yana jin labari shi kuma ya gudu ya bar Madina, ya tafi Makka, ya yi riddama gaba ɗaya. Kaga ai asara ya yi asara. Daga ƙarshe ma yana yawon sata da sauransu, ya je ya yi sata, ya kama garu garu, ya biyo shi ya faɗi ya mutu. Allah ya kare mu da mummuna ƙarshe.
To kaga wannan yana cikin adalci na addinin musulunci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. Ku zamo tsayayyu da gaskiya, ko da a ce gaskiya ya biyo kanku da kanku ne, ko kan iyayenku ko kan danginku, to dan Allah ku faɗi gaskiya. Kar ku goya wa mutum baya domin ba ɗan uwanku bane, ko domin ba ƙabilanku bane, ko domin ba ɗan addininku bane. Kawai idan gaskiya ya zo to sunansa gaskiya. Gaskiya shi bai san wani yare na dangi ba, bai san wani yare na kusanci ba. Manzon Allah ne yake ce ya Fadimata binta Muhammadin salini min almali ma shi ya ke Fadima ƴata, duk abin da kika ga ina da shi na dukiya ki tambaye ni zan baki, amma ki bi Allah, da za ki sata zan yanke hannunki, in ji manzon Allah. Da haka babu wani wato kawaici ko ɗaga kafa a addinin musulunci. Idan mutum bai yi gaskiya ba kawai ka faɗa masa bai yi gaskiya ba. In mutum ya yi gaskiya ka faɗa masa ya yi gaskiya, ko da ɗan uwanka ne, ko da uwa da uba ne, ko mata ne. Kai ku zauna a waje kar ku shigo. Ko da mata ne. Ai 'yan agaji kamata ya yi su da suna tsayawa suna kula da shiga da fita, shine abin da ya fi muhimmanci, ba wani waje za a tsaya ba. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Malamai sun yi magana akan alladina yad'una rabbahum. Menene yad'una rabbahum? Yad'una rabbahum yana nufin zikiri ne ko sallah ne? Daga cikin malamai wasu sai suka ce yad'una rabbahum ana nufin salloli da Allah Ubangiji ya fardanta. Akwai sallan da ake yi da safiya, akwai sallan da ake yi da maraice. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin masu karatun Alkur'ani ne, sabila da mun san ahlus suffa, sahabban manzon Allah, waɗanda talakawa ne, suna nan suna zaune ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ambaton Allah, suna zikirin Allah, suna tadarru'i zuwa ga Allah, ba su sana'an komai, kawai su zikiri suke yi. Su kuma waɗannan su ne ainihin talakawa wanda za ka samu wani a cikinsu ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, wani a cikinsu ya galabaita da yunwa har tsaban yunwa ya kai ga baya iya tsayuwa akan kafafuwansa, kamar yadda ya taɓa faruwa da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce wallahi akwai ranar da yunwa ya kama ni, na naɗe na faɗi a ƙasa, aka zo aka ɗaɗɗaga na, an zaci ma na zama mahaukaci ne ko wani abu ya same ni, ce amma yunwa ce ta kama ni. Har wata rana ina yashi a hanya, manzan Allah ya zo ya ce min na biyo shi, na biyo shi. Muka je gidan manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu an kawo masa hadiyyar madara. Manzan Allah ya ɗauki madaran ya ce mai in kira ahli sufa, in je in kira sahabban da suke zaune a masallaci su 70. Ya ce na je na kira su, suka zo gangami guda aka yi layi. Annabi ya ce a ba su wannan madaran kowa ya sha. Aka zaga da shi kan mutane 70, kowa ya sha. Annabi ya ce to Abu Huraira kai ma ka sha. Abu Huraira ya sha, annabi ya sake ce masa ka sha, ya sha, annabi ya ce ka sha, har sai da ya ce wallahi babu gurin da zan zuba wannan madaran a cikin kuma madaran gaba ɗaya bai fi cikin kofi ba. Sai annabi ya karɓi madaran sai ya kurɓe kurɓa ɗaya, sai madaran ya kare. Ashe albarka ne na manzon Allah ya ce. Waye zai ce annabi Muhammad bai da albarka in ban da mara rabo? Ai dukkan mu a duniyan nan albarkan manzon Allah muke ci. Duk wanda ka gan shi a duniya to ya rako manzon Allah ne. Duk wanda yake cin wata arziki a duniya wallahi arzikin manzon Allah yake ci. Kuma mu ba mu neman komai a gurin Allah sai albarkan manzon Allah. Aljanna ma albarkan annabi muke so mu ci, Allah ya ba mu. To waɗannan sai aka ce yad'una rabbahum ana nufin karatun alqur'ani ne, wasu suka ce ana nufin zikirin Allah ne. Kaman al-Imam al-Qurtubi ya ce wa yahtamilu an yakuna ad-du'a fi awwal an-nahar wa akhirih. Shi wannan yad'una rabbahum din zai iya ɗaukan addu'a farkon rana da kuma ƙarshen rana. Liyastaftihu yawmahum bid-du'a'i Ragbatan fi tawfiqi wa yaktatimu bid du'a'i talaban lil maghfira, dan su buɗe farkon ranar su da addu'a domin neman tawfiki a gurin Allah, su kuma ƙarshen ranar su su rufe shi da addu'a domin neman gafaran Allah, in ji al-Imam al-Qurtubi. To anan kaga abinda muka samu daga magabatanmu na wannan wazifa da ɗarika da ake karantawa, wallahi wanda bai san abu ba idan ya zauna ya nutsu ya ji abin, ya ji yanda ake abu, bai bi layin yan harin hido ba, to babu yanda za a yi bai kwaɗaita ma kansa ya zamanto cikin masu yin wannan abu ba. Saboda an ce maka Allah Ubangiji yana cewa manzon Allah, wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kar ka kori waɗanda suke kiran Allah safiya da yammaci. Ambatan Allah nan, istighfari ambatan Allah ne, salatin annabi ambatan Allah ne, la ilaha illallah ambatan Allah ne, karatun alqur'ani ambatan Allah ne, hasbunallahu wa ni'mal wakil ambatan Allah ne, la haula wala quwwata illa billahi ali, duka ambaton Allah ne. Sai ka samu wani malami sai ya ce to yana son zai baka wani ijaza, wanda wannan ijazan za ta zamanto ka ɗauki alkawarin duk rana da safe za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ka ɗauki alkawari ne ma Allah, Allah bai ce dole sai ka yi ba, amma ka ɗauki alkawari ne wannan ma Allah cewa tsawon rayuwanka duk garin Allah in ya waye sai ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Duk yammacin duniya in yayi sai ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Don Allah menene maraban wannan da wannan aya da Allah ya ce wala tadrijil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi? Babu maraba, babu maraban komai. Idan an ce zikirin Allah yana nan da yawa, karatun Qur'ani ma zikirin Allah ne, la ilaha illallah zikirin Allah ne, istighfari zikirin Allah ne. Shi yasa zaka ga zikirin Allah shine mafi girman abin da Allah yake ba wa bawan da Allah yake son sa. Allah sai ya bar mutum yana cikin dawamu zikiri, yawan ambaton Allah. Wani lokaci manzo Allah ya ce ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi az-zahabi wal waraq wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya rasulullah. Qala zikrullah. Annabi ya ce in ba ku labari mafificin aikinku, aikin da yafi girma a gurin mamallakinku, aikin da yafi ɗaukaka darajanku, aikin da yafi ku haɗu da abokin gaba ku yaƙe shi ko shi ma ya yaƙe ku, aikin da yafi ku ciyar da dukiyanku. Sahabban manzo Allah suka ce wannan wani aiki ne haka ya Rasulullah yake da wannan falalan? Annabi sai ce zikrullahi, ambaton Allah, ambaton Allah. Sai ka samu wani jagora da zai ce maka ka ambaci Allah da safe, ka ambaci Allah da yamma. Menene abin gaba a ciki? Ba a zubar ma kowa da wani abu ba, ba a barar ma kowa da wani abu ba, ba a ce wani dole sai ya zo ya karɓa ba. Wanda yake da niyya yake da sha'awa, ba dole ba ne, nafila ne. Wanda yake da niyya yake da sha'awa, sai aka tallata masa wannan hajan, aka ce haja ce ta lahira, zo ka karɓa domin ka yi guzuri makanka. Menene laifin wannan? Wannan shi ake a ɗariƙa. Ni dai ɗariƙan da muke ɗariƙan Shehu Tijjani, wallahi abin da muke yi kenan. Sai wazifan da muke zama mu yi wazifa kuma a zauna a yi istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ayi 30. Wanda manzo Allah ya ce idan kai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kafa uku, iya wannan kafa uku din ya kankare zunubanka da kai a dare gabaki ɗaya. Idan kai lokacin da zaka kwanta kuma ya kankare zunuban da kai da ranar gabaki ɗaya, kuma inda zaka mutu a wannan daren ka mutu shahidi, in ji manzon Allah. Amma sai aka samu wanda ya zo ya ce maka to kai 30 ma, ka ƙara da salatin annabi 50, ka ƙara da la ilaha illallah 100, ka ƙara da sigan jawharatul kamali 12. Da Allah menene laifin wannan? Ba a yi faɗa da kowa ba, ba a ce kowa sai ya yi dole ba. Sai kaga wannan aiki ne na Allah. Waɗanda kuma ake samun su suke zuwa da munanan yanayi da munanan ɗabi'u da kangarewa ma Allah subhanahu wa ta'ala da sunan cewa su mabiya wannan ɗariƙan ne, sai a je a rubuce a ga da menene aka tabbatar da wannan ɗariƙa, yaya ɗariƙan yake. Wallahi aikin Allah ne. Duk wanda yake da iko ya karɓa, Wanda baya da iko kuma ba dole ba ne ya tsaya akan farillan abubuwa da Allah Ubangiji ya ɗaura masa. Ta ɗariƙa nafila ce. Sai sa za mu duba mu ga zikirin Allah, a zauna a majalisi a yi zikirin Allah. Ai sunnan manzon Allah ne a zauna a majalisi. Wasu sukan yi inkari su ce ai ba a zama a ɗaga murya ana zikiri, ko kuma ba a haɗuwa jama'a a haɗa zikiri da sauti ɗaya. Wasu sukan faɗi haka, amma ba haka ba ne. Ya tabbata a zamanin manzon Allah an yi. Kai isharorin hadisi ma sun fi nunawa zuwa ga taruwan. Majtama a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allahu fi man indahu. Ba wanda za su zauna a ɗaki daga ɗakin Allah suna karatun littafin Allah, suna darasin littafin Allah tsakaninsu, sai nutsuwa ya sauka musu, rahama ya lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su. Allah Ubangiji ya ambaci sunayensu ya ce waɗannan ‘yan fada na ne. Kuma ba iya Qur'ani ba ne zikirin Allah, la ilaha illallah ma zikirin Allah ne. Ga hadisin manzon Allah ya ce iza marartum, kai falalolin da zikirin Allah, zikirin Allah yana da abubuwa iri-iri da nau'o'i iri-iri. Misali wannan hadisin da na karanta mana cewa mace ma a qaumun fi baitin min buyutillah, wannan yana nuna maka zikirin Allah a cikin jama'a yana samar wa mutum da nutsuwa. Masu zama a da'ira su yi zikirin Allah, idan suka zauna a da'ira duk damuwan da yake damun su mancewa suke yi, sai dai idan sun tashi daga wannan gurin. Na biyu daga cikin malam a dakatar da wannan abun a ajiye kar a raba sai idan mun gama karatu. Na biyu daga cikin waɗannan falalolin shine Allah yana alfahari da masu zikiri a gaban mala'iku. Zai kira mala'iku ya ce ba ko kuka ce ataj'alu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah sai ce to ku zo ku ga masu zikiri a cikin doron ƙasa, ku zo ku ga kalifofina. Shine wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ko ku hadisin Muawiya ne ko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana Muawiya ya fito sai ya samu mutane sun yi dandazo suna zikirin Allah, suna zikirin Allah. Suka gan shi sai suka yi shiru. Wannan hadisin Imamu Muslim ne. Sai me kuke yi da kuka gani kuka yi shiru? Suka ce zikiri muke yi. Sai ya ce to kun tabbatar ba abin da ya zaunar da ku? Suka ce mun tabbatar, iya zikiri ne abin da ya zaunar da mu. Sai suka rantse masa, suka ce mun rantse wannan zikiri shine abin da ya zaunar da mu. Sai manzon Allah sallallahu ko sai Muawiya yake cewa ni ban ce ku rantse dan ina tuhuman ku ba, amma ina tuna cewa wata rana manzon Allah ya fito sai ya samu sahabbai sun yi da'ira suna zikiri. Sai manzon Allah ya ce me ya zaunar da ku a nan? Sai suka ce jalasna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna bihi alayhi. Mun zauna ne muna zikirin Allah, muna gode ma Allah na baiwan da Allah ya mana da musulunci da kuma baiwan da Allah ya mana na samuwanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ban ce ku rantse dan ina tuhuman ku ba, walakinahu atani Jibril, mala'ika Jibril ne ya zo min, fa akhbarani inna Allah yubahi bikumul mala'ika, ya bani labari cewa Allah yana shela yana alfahari da ku a gaban mala'iku. Kaga yana daga cikin falalan zikiri shine Allah yana alfahari da mutanen da suka zauna a guri suna zikiri tare. Allah yana nuna su wa mala'iku kuma yana alfahari da su. Sannan zaunawa a da'ira ko zaunawa a majalisin da za ana zikiri ana ambaton Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana gadar da gafaran Allah, automatical gafara, mutlaƙin gafara. Saboda hadisin ingantacce, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yarda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi mala'ikatan Sayyahina fil ardi yabtaguna majalisaz zikri. Allah yana da mala'iku, a wani ruwayan yaltamisuna majalisaz zikri. Allah yana da mala'ikun da suna yawo a ƙasa suna neman majalisar zikir, gurin da aka zauna ana zikiri. Idan suka shige, fa idza marru bi qaumin yazkuruna Allah, idan suka shige mutane suka ga suna zikiri, tanadau, sai su kama kira suna shela suna ce halummu ila hajatikum, ku zo, ku zo, suna kiran ƴan uwansu mala'iku suna ce ku zo, ga bukatan ku ya samu, ga bukatan ku ya samu. Fa yahuffuhum bi ajnihatihim ila samai dunya, su kewaye su sai sun dangane da saman duniya. Fa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim, sai Allah ya tambaye su ya ce daga ina kuke? Kuma bayan Allah ya san daga inda suke, sai su ce ji ina min indi ibadika, ya Allah mun fito gurin bayinka ne. Sai Allah ya ce to me kuka samu bayin nawa suna yi? Sai su ce ya Allah mun same su suna ambatonka, suna girmama ka, suna majjada ka, suna cikin kabbara ka ya Allah. Sai Allah ce to wai sun ganni ne suke wannan ambatan? Sai ai ya Allah ba su ganka ba. A ina suka ganka? Ai ba a ganin ka ya Allah, la tudriku al absar. To Allah ya ce da sun ganni ba? Ya ce ai da sun ganka da zikirin nasu ya bi haka. Sai Allah ya ce to suna son menene? Sai mala'iku su ce suna son aljanna ne ya Allah. Ce to sun ga aljannan ne? Sai wallahi Allah ba su ga aljannan nan ba, da sun ga aljanna da sun fi haka suke. To me suke tsoro? Wuta suke tsoro ya Allah. Sun ga wutan ne? A'a ba su gani ba, da sun gani da sun fi haka gudunta ya Allah. Allah sai ce to ku yi shela ku shaida cewa waɗannan mutanen dukkan su na gafarta musu. Sai mala'iku su ce to ai akwai wani mutumi ya zo, ba ya zo zikiri ba ne, kamar yadda su Malam Usman suka zo yanzu, sai a ce to ba sun zo karatu ba ne, sun zo wani uzuri ne misali. Ko kuma misali a ce kamar yadda wanda ya shigo na ƙarshe sai a ce ya zo ne yana bin wani bashi, ya zo yana kiran ya fito daga gurin zikiri a bashi bashinsa. Sai mala'iku su ce to ai akwai wani ya zo ba zikiri ya zo ba, ya zo wani uzuri ne. Sai Allah ya ce to shi ma ya shiga cikin gafaran, an gafarta masa. Saboda hum qaumun la yashqa jalisuhum, masu zikiri abokin zaman su ma ba mutumin banza ba ne. Allah ya bar mu da zikiri da kuma masu yin zikiri. Kuma daga cikin falalan zikiri akan canja faifayin aikin mutum munana. Littafin mutum munana na laifinsa su kutum da a ɗauko shi, sai a canja, sai a cika littafin da kyawawa, sai a goge munanan gabaki ɗaya. Saboda hadisin manzon Allah da yake cewa ma jalasa qaumun majlisan, mutane ba su zauna a wani majalisa, wani wajen zama ba, yazkuruna Allah azza wa jalla, suna ambaton Allah, fa yaqumuna, su gama ambatan su tashi, hatta yuqala lahum, sai an ce musu qumu qad ghafara Allahu lakum, ku tashi gaba ɗaya an gafarta muku. Wa baddala Allahu sayyi'atikum hasanatin, kuma Allah ya canja littafin munanan ku ya zama kyawawa. Sannan daga cikin abin da zikiri yake gadarwa, su masu ambatan Allah su ne ahlul karam, sunansa a gurin Allah al-mukramun. Kamar yadda aka kira mala'iku da kiraman katibin, to sunan masu zikiri a gurin Allah al-mukramun. Shine hadisin nan na Abu Sa'id al-Khudri, shi ma har yanzu yake cewa Allah Ubangiji yana cewa sayalamu ahlul jam'i yawma man ahlul karam. Yau mutanen alkiyama da su san su wane ne ahlul karam. Sai aka ce wa manzan Allah to su waye ahlul karam din? Manzan Allah sai ya ce ahlu majalisi zikiri fil masajid, waɗanda suke zama a masallatai suna yin zikiri. Haka dan Allah meye laifin mutum dan an ya zo ya zauna a masallaci ya ce la ilaha illallah? Wai kan masallaci dama ba wa annal masajida lillahi ba ne, fala tad'u ma Allahi ahada. Sunan babansa ya kira? Sunan gyatumansa ya kira? Sunan matansa ya kira? Allah fa kira, kuma ka ce masallacin na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce babban azzalimi shine wanda zai hana a ambaci Allah a cikin masallaci, yayi ƙoƙarin rushe masallaci. Rushe masallaci shine a hana zikirin Allah a cikin masallaci. Idan dai har za a tara yara A musu bitan Alƙur'ani, a koya musu Ƙur'ani. Idan har za a tara manya ma a masallaci a karanta Alƙur'ani ana bita, a samu wani ƙari yana karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, ɗalibai ma suna amsawa. To meye laifin kuma an taro an ce la ilaha illallah tare? Meye laifin? Meye bambancin Ƙur'anin da la ilaha illallah? Babu. Saboda haka al'amari ne waɗanda ya kamata mu khaffafa ma kanmu, mu kalli addinin musulunci a matsayin dama gaba ɗayan addinin musulunci zikirin Allah ne. Allah ya ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. Ya ishi mai zikiri abun farin ciki shine Allah yana ambatansa. Kana ce la ilaha illallah, kai ma Allah yana ambatanka, tare kuke ambatan juna. Allah ya saka mu cikin ahlul zikiri. Allah ya saka mu cikin ahlul zikiri. To shine a wannan aya Allah Ubangiji ya ce wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Kar ka biye ma waɗannan mushrikai da suke cewa su ba za su zauna da su Bilal da Khabbab da Suhaib da Sa'ad da Salmanul Farisi saboda su talakawa ne, in kana son su yi imani sai dai ka kori. To ya Rasulullahi, kar ka kori waɗannan masu zikirin Allah safe da yamma, suna neman yardan Allah, kar ka kore su. Ma alayka min hisabihim min shay, babu wani abun da yake kanka na hisabinsu. Malaman tafsiri suka ce hisabihim a nan ana nufin rizquhum, arzikin su. Arzikin su ba a kanka yake ba. Nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Malamai suka ce idan kana son ka samu arziki, to akwai abubuwa guda biyu zuwa uku masu sauƙi ƙwarai, in ka riƙe su to za ka samu arziki. Na farko istighfari. Kar ka rabu da istighfari a shagonka, kana astaghfirullah astaghfirullah, babban addu'a ne na jawo kwastoma. Astaghfirullah astaghfirullah, mutum shi da kansa zaka ga ya zo ya neme ka. Ƙofa ne na arziki mai girma. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Na biyu kuma ambatan Allah da yin sallah akan lokaci. Dan ana ciniki kawai an zo da a sayi kayan ka, lokacin sallah yayi sai ka tsaya kana ƙoƙarin ka sai da kayan, toshe arzikinka kake yi. Rufe shagon ka je ka yi sallah. In ka kula da sallah to Allah ya ce ba ka da bukatan sai ka ce a baka arziki ma, za a baka haƙƙinka, za a baka rabanka. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri akan sallah. Lokacinta in ya zo ka tashi ka yi sallah. Allah ce la nas'aluka rizqa, mu ba mu neman komai a gurinka, nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka din in kana sallah. Wal aqibatu littaqwa, kuma kyakkyawan ƙarshe na tsoron Allah ne. Dan haka istighfari da kula da sallah da kuma biyayya ma iyaye, waɗannan abu guda uku su ne mabuɗin arziki in dai a duniyan nan ne, kai har a lahira ma. Kuma kana son fatara da talauci, ka bar ambatan Allah. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda ya bar zikiri to dole yayi ta fama da kunci, kai ta bakin ciki. Shi yasa babban jarabawa ne waɗanda suke yanke alaka da Allah, suke barin ambatan Allah, wato suna cikin babban jarabawa na kuncin rayuwa. Kuncin rayuwa, kaga mutum yana ta kunci, kana tunanin me ya same shi, wallahi ya rabu da Allah ne. Kaga mutum yana ta ƙoƙarin ya taro nan ya taro nan, komai yana kwacewa, wallahi ya rabu da Allah ne. To ka tashi da daddare, ka kwana baka yi sallan dare ba, baka ambaci Allah ba, sai dab alfijir zai keto, ka kwana kana hira a majalisa, kwana zibir ba zikiri ba komai. Dab alfijir ka tashi ka koma gida, ka je burin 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 burin, ka je ka kwanta, ka kwanta akan sallan asuba. Dole in da ka tashi washe gari ka tashi da bakin ciki, ka rasa ma me za ka yi, ina za ka je, ka ji damuwa a cikin zuciyarka. Saboda haka riƙe Allah shine maganin kowane damuwa. To Allah Ubangiji ya ce ma alaika min hisabihim min shay, babu wani abin da yake kanka na hisabin su. Wa ma min hisabika alaihim min shay, haka su ma ba su da wani abu na yi maka hukunci. Allah shi ya san me yin abu dan gaskiya. Ai a can ma Allah ya ce da gaske suke zikirin, tunda ya ce yuriduna wajha.
Allah ya ce to fatatrudahum, wannan wato tatrudahum ya zamanto mansub sabila da fa'un din da yake bayansa. Fatatrudahum, ka kore su, fatakuna, sai ka zamanto min zalimin, daga cikin waɗanda al-Imam al-Qurtubi ya ce hashahu min wuqu'i hadha minhu, ya nisanta a ce Annabi Muhammadu ya zamanto yayi zalunci. Yace inna ma haza bayanun lil ahkami, wannan bayani ne akan hukunce-hukuncen masu hana zikirin Allah, li Allah ya qa'a zalika min ghairihi min al-muslimin, dan kar haka ya faru a gurin wanda ba Annabi Muhammadu ba daga cikin musulmai. Ma'ana idan kaga Allah ya ce kar ka kore su sai ka zama daga cikin azzalumai, Annabi shi ba wai zai koran ba ne, ba wai zaluncin zai ba, ai shine shugaban masu zikiri din, shine shugaban masu gode ma Allah din. Saboda haka ana magana ne akan hukuncin wanda ya kori masu yin zikiri abun da suke yin zikiri, ya zamo azzalimi, kuma bayan ya zamo azzalimi kuma hukuncin sa ba mai kyau ba ne. Allah Ubangiji ya kare mu. Kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, za mu tashi a wannan ayan gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Da akwai lokacin tambaya to bismillah.
Tambaya. To tambayar mu ta farko akan tambayan jiya wanda shi yana fama da shakku ne, duk lokacin da ko yana da alula sai ji kamar iska ta fita mishi, wanda kuma shi ya san bai yi yunkurin yin wani abu ba bare har iska ta fita. To tun hakan ma har ya zama masa jiki, in yayi yana karfafawa kansa gwiwan cewa yana da alula.
Ai mun riga mun amsa tambayar nan jiya, ba mu amsa ba? To shi abin da ya shafi waswasi ko shakka, wanda yake samun kansa a cikin shakka lokutan ibada ko a abin da ya shafi ibada, to gaskiya zai rabu da shakkan ne ya gina zuciyarsa akan abin da ba shakkan ba. Misali, ka yi alola sai ka ji kamar ka yi tusa, to ba za ka gina cewa ka yi tusa ba, shaidan ne ya zo ya maka hura. Amma kar fa ka sake tusa ka ji karanta kuma ka ce shaidan ne ya maka. Ka akwai waɗanda 'yan neman rahusa ne su, duk wani rahusa za ka ji mutum ya kira ka, he ka faɗa masa hukuncin kaza sai ya fito maka ta wani waje yana neman ka halatta masa haram. To lallai mutum zai bar shakka ɗin, ko kuma mutum ya zo yana sallah sai ya ji kamar ya yi raka'a kaza ne. To misali a abin da ya shafi sallah, ka zo kana sallah sai ka ji shakkan cewa kamar raka'a huɗu za ka yi, to sai wani rai yana ce maka raka'a uku kai, wani rai yana ce maka raka'a huɗu kai. Kamar za ka yi sallan azahar, sai wani rai ya ce maka huɗu kai, sai wani rai ya ce maka uku kai. To za ka jefar da shakkan da kake yi, sai ka tashi ka yi raka'a ka ƙaro ɗin, ka ƙara abin da kake shakkan a kai, saboda ihtiyari. In ka ƙara kuma shi kenan sai ka yi sujadan ba'adi, kaga an sallame ka nan. Idan kuma abubuwan da suka shafi ibadu ne, ka zo da ka yi abu sai ka ji shakka, to sai ka rabu da shakka, sai ka gina yaƙini, sai ka gina yaƙini. Kamar yadda na faɗa mana, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinun min al-jinn. Babu wani mutum a cikin ku sai face akwai wani ƙarinin da yake tare da shi a cikin aljanu, wanda wannan ƙarinin yana umurtansa da abubuwa, yana sa masa shakka, yana sa masa waswasi. Har sahabbai suka ce har kai ya Rasulullah? Annabi ya ce ni ma ina da shi, sai dai Allah ya taimake ni a kansa ya musulunta. To kowane mutum yana da wani ƙarin, yana da wani wato kamar shedan da yake saka shi abubuwa, yake ziga shi akan abubuwa, shine yake saka shakka, yake saka waswasi. Allah yana faɗa mana min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mai saka waswasi, mai saka waswasi wa mutum, sai ka ji kai ai na yi kaza, a'a ban yi ba, a'a sai ka ji ma a zuciyanka ana maka labari, munanan labari, ana faɗa maka maganganu kala-kala a zuciyanka, ko ana saƙa maka wani mummunan abu a zuciyanka. Wannan duka sharrin shedan ne, kuma ma a ciki har da akwai nisantar zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikirin Allah yana sa nutsuwa. Saboda haka idan mutum ya zamanto yana mulazamatu zikir, dawwama cikin ambaton Allah, to da wuya shedan ya samu gaukansa, ya samu kansa har yana Wato fin ƙarfinsa akan abubuwa. Allah ya kare mu. Na'am.
Wannan kuma tana tambaya ne akan jam'in tarawihi. Ana cikin yi sai inji ya mutu a masallaci, to ya za ta yi da wannan jam'in da take bi?
Eh, to idan ana cikin yin sallah ana bin jam'i daga masallaci sai kuma ya zamanto an katse, to daga kan raka'an da kike sai ki tashi ki ɗaura wannan raka'a. In kin cika sallar sai ki sallame, sai ki kawo abin da ya rage. Ai shine ko? Eh, wallahu ta'ala a'lam. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Yau kwamitin tafsirin mu sun samu zuwa: Malam Usman wakili gidan bare bare, Malam Zaharaddin Sulaiman, Malam Isa, Malam Dasuki, Allah ya musu albarka. Su ne kwamitinmu na tafsiri tuntuni, kuma har yanzu su ne kwamitin namu na tafsiri. Kuma muna alfahari da su da jajircewarsu da ƙoƙarinsu tun jiya har yau. Allah ya kara musu albarka, ya kara musu fatahi, ya kara musu buɗi, ya biya musu bukatansu na zahiri da baɗini, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana soyayya ga manzon Allah, ya kara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya saka mu cikin ma'abota la ilaha illallah. Allah ya saka mu cikin ma'abota ambatonsa. Allah ya saka ƙarshen maganar mu a duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala mu Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa nisan kwana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.